Yanayin da yake ciki yanzu haka nan, akwai damuwa ne da ta fara tsakanin akwai ɗan Tanzania da ya shiga ya je anguwa yana sai da ƙwayar maganin da ake kiran shi nyaope, wato drugs kenan. Ƙwayoyi ne wanda yara sukan ɗan nika shi sai su sa shi a cikin taba, sai su sha shi, sai ya rikitar da hankalinsu ya kawo musu rashin zama lafiya. To wannan ya zamana 'yan direbobin taxi da suke wannan anguwan sun ce ma yaron kada shi ya ai kada ya sai da wannan kwayan a wannan anguwan. To yaron bai ji ba, ya shiga tsakanin su da yaron har ya zamana direbobin suka yi ma yaron duka, ya zamana shi kuma sai koma gida da rauni, ya je ya ɗauki bindiga ya zo harbe ɗayan ɗan tasi driver.
Idan na fahimce ka, rikici na baya-bayan nan da ya faru akan wannan batun ƙwayoyin ne?
Wannan ɗin nan da yake faruwa Na akan wannan ƙwayoyin ne ya faru kwana 4 kenan yanzu cak-cak. To tun da wannan ya gudana, su kuma direbobin su suka ce to tun da dai haka ne, duka kowane mutumin da ya zo dai ko tun dai ba ɗan South Africa ba, ɗan Nigeria ne. Saboda haka suka shiga shagunan 'yan Nigeria da suke sai da kayayyaki kamar su electronics, kayan TV, su kayan madaran yara, su pampers, su menene, suka shiga suka ɗiɗɗibe kayayyakin nan, sa'ilin nan sai suka sa wuta.
Dama ina so in ce maka, shin a waɗanne wurare ne waɗannan hare-haren suka fi ta'azzara?
Eh, an fara daga Pretoria a shekaran jiya, an shiga cikin Johannesburg, yau kuma an yi a KZN, wato wannan kenan KwaZulu Natal. Kuma a yau din an sake yi a East London. Wayansu ma suna tafiyan su ne ba su san hawa ba su san soka ba, an tare su, aka zuba petro a kansu, aka ƙone su.
Shin wane irin martani ne su kuma hukumomi na nan Afirka ta Kudu ke mayarwa akan masu aikata waɗannan hare-hare?
Zance dai irin kamar dai na siyasa, za a ce eh, gwamnati za su ce eh, ita ta fita ta kare ta duka wannan abubuwan da bai kamata ba, ba kamata a kashe kowa ba, bai kamata yan uwan garin su yaka ba. To damuwan shine in kun ce kada a yi din, yaya ba yan sanda a wurin? Akwai inda yan sandan sun tsaya suna kallon yan garin su suna farfasa shaguna, suna ɗibe kaya, suna jijjifan mutane. Karshen ta akwai wani ɗan Najeriya da aka turo shi daga gidan sama ya fasa a tsakiyar hanya haka, jama'a suna ana ihu har ya so ya fasa. Ga yan sandan ba su iya yin komai, za su tsaya suna kallo.
Wasu 'yan Afirka ta Kudun suna zargin cewa 'yan ƙasashen waje suna aikata halayen da ke janyo musu tsangwama a nan ƙasar. Shin me zaka ce kan wannan zargin?
A kowane ɓangaren duniyan nan akwai mutane masu kyau, akwai marasa kyau. A nan kasan akwai mutanen da suke sai da ƙwayoyin drugs daban-daban a garin nan. Ba wai na ce ina mara musu baya a abin da suke yi ba. But amma a nan kasan ni na yi karatu a nan kasan, na biya komai na insurance na komai na biya a nan kasan, amma wallahi aka ce mu wai ni na overqualify, ba za ban aiki ba. To inda a ce ni ban yi tawakali ga Allah, na dangana ga Allah, na kudiri a zuciya na ce ba zan yi wani abin da bai kamata a kasan nan ba, ai wani abu ne zai iya tura ni in shiga wannan halin.